Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Dangin Rabi na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Rumaila take ta tsokanar Fuad. Suna tafiya tana ta zuba mai tsokana. Zuciya ya zai kamo ta ya dake ta, ta ringa dariya ta ƙwace ta fita da gudu. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Ya ce Allah ya kawo wani abu ya same ki, ba zan sake ceton ki ba, tunda yanzu na zama abin tsokanar ki. Har tana wani ji da kanta wai ina son ta. Har ya koma ɓangaren sa idan ya tuno sai ya kama dariya shi kaɗai. Haka muka riƙa shan ruwa tare, tarawih ma duk muna zuwa. Tahajjud ta zo idan muka tafi so da dama ba a gama da ni, bacci zai sa na gudu gida. Yana ganin fitowa ta amma baya ganin komawa ta, ya san guduwa nake yi. Kullum ina karatun boko da na addini, na goge sosai, na waye. Na haɗu da ƙawaye duk na canja, ni ma na rage wani haukar na ƙauye. Ranar da za a yi azumin ƙarshe, zoɓo na haɗa lafiyayye mai kauri, ya shafe apple da banana a ciki. Ya yi daɗi matuƙa. Muna shan ruwa, yau ma ina shimfiɗar Fuad. Na zuba mishi a glass cup na ɗauka na bashi. Ban yi zaton zai sha ba, kurɓa yayi ya ɗago fuskarsa muka haɗa ido ya ɓata rai. Ya ɓalla mana rara. Ya ce da tun farko kin san kin iya wannan? Dan mugunta sai da kika bari an kai azumin ƙarshe an gama za ki fara haɗawa. Dariya na yi, da farko na yi zaton bai mishi daɗi ba ne. Abi na kaiwa a jog ya dinga santi, su Islam ma na ba su, amma su momi da yaran su suna kallo ana ta sha ana daɗi. Na ce ku ku yi haƙuri, ba kwa ƙaunata, ni ma ba na ƙaunar ku. Ba za ku ji daɗi na ba sam. Saboda ta ce zoɓon banza wa zai sha ƙazantarki. Na ce ni ma ba zan ba ku ba. Ba za ma ku gane kuranku ba, sai na zama antinku nan gaba za ku sani. Kuna kallo dangina za su zo su yi ta wadaka da kayan ɗan uwanku. Ku kuwa sai dai ku zauna a falon baƙi ko kicin ɗina. Ba za ku samu matsayin shiga ko ina ba, sai dai ku hango su Ruƙayyatu yayata da ƙannena su Basira da Basira a kicin suna ta dafa indomi da ƙwai. Ko kuwa sai dai mu gaisa na koma ɗaki na barku a falo ku bushe a nan. Ko ruwa ba zan ba ku ba. Kuma 'yan uwana su dinga saka sufa sufa, ko kuwa sai dai ku rinka ɗaura ɗan kwalin tsofaffi mai asabari. Dariya aka dinga yi banda su momi da Safina. Abi ya ce Rumaila ke ma tsokanar faɗa ne da ke. Kullum sai kin kula su. Ki ƙyale su haka, na ce magana ta wuce amma kin fi so kullum ki tsokane su ko? Dariya Umma ce ta ce ai wasa take, ita ma ba aikatawa za ta yi ba. In ji uban waye wannan muguwar aikatawa za ta yi, mama ta ba da amsa kai tsaye. Ba wanda ya kula su, haka muka gama muka tashi. Duk an mana ɗinkunan sallah abin gwanin ban sha'awa, ni kala biyar na samu, Fari ya mana kala biyu, Abi ya mana da 'yan gida kala biyu. Na samu Umma ta ƙara mana wata Arabian gown ta zuwa Idi. Kala biyar, takalma na kala uku da jaka kala uku da mayafai kalar kayan su ma guda biyar. Ina soya sababbi kala-kala har da ƙananan kaya wanda Umma ta oda daga Dubai masu shegen kyau. Ta sa na zaɓi kala huɗu ta siya min. Na maƙale wa Fuad sai da ya bani kuɗin kayan kwalliya 10,000. Da kaina na je na siyo har da wasu rigunan 'yan kanti na ƙaro abina. Washe gari Idi masu aiki tuni gida ya ɗau ƙamshi ya sha gyara na musamman. Kowa ya ci wanka muka tafi masallacin Idi. Allah ya sa ba mu da nisa. Fuad da abokansa suka dinga shigowa wajen su bakwai falon Umma. A nan za su ci abincin sallah. Fitowa ne na shiga kicin na fito da nama a plate. Ina kiran 'yar aiki ta sallah. Ni tuwo zan ci ki kamun, ina faɗa na zauna a falon. Mazan sai kallo na suke yi. Gaishe su ne suka amsa. Ta sallah ta kawo min tuwon shinkafar miyar egusi, na karɓi tuwon. Na ce ke ta sallah me zan gani haka sallah guda wannan ɗan tuwon kamar tsewar wata shi zaki kawo min? Kin san fa ba ni kaɗai ba ce, mu biyu ne. Ya kike haka ne? Sai ka ce wata baƙar ke da rababa Jummai.
'Yan aikin gidan nan ba kamar ki, ko sarkin izzar nan dole sai ya iya cin girkin ki. Haba ta sallar uwar tuwo, tuwo da miya ai sai ke. Ta sallah ta washe baki ta ƙaro min tuwo leda uku, na karɓa na tafi ɗaki na. Ina cewa ki sa a kawo min ruwa da lemo. Fada ran sai ce bari baƙi su tafi tunda abinci kike mun zaki sani. Su kuwa abokan abun dariya ba su, wai tuwo kamar tsayuwar wata. Sai da na shiga ɗaki ne sannan sai da abokin Fuad yake cewa ni dai gaskiya wannan yarinyar tunda nake zuwa gidan nan aboki na ga ta yi min kai mun hanyar ta ko na samu na fita a gorantaka. Saki Fuad ya ja yana daina wayarsa. Sake fitowa ne na manta Umma ta ce in karɓo mata flask a kicin. Na fito na shiga kicin ɗin. Sai na tsinci muryar Fuad yana cewa ke ina Umma ta? Cewa ne ban ji me kake cewa ba, na ƙaraso kusa da shi. Tsaki ya ja ya ce Umma ta na ce, oh tana can ta je karɓo ɗankunanta ne wanda suka rage. A hankali na ce kayi kyau. Bai kula ni ba, masu aiki ne suka cika musu gabansu da kayan alatu suna ta hira. Kunya ce ta kama ni, ni kaɗai ce a zaune a falon. Tsam na miƙe na shige bedroom da kwanon abinci na. Ina tafiya Hakim da Adam suka shiga yaban kyauna da hankali na. Hakim ya ce ina son ta idan za ku bani ɗan momi da gaske nake yi. Irin kala ta ce. Sayid ne ya ce ai na riga ku. Adam ya ce ni ma haka ina ciki. Fuad ne kalle su ya ce to tana da aure, matar wani ce, ciki ma gare ta mayan mata. Sai a ajiye zalama a gefe. Hakim ya ce waye wannan ya min shiga sauri ya gama da ni wallahi. Tsaki Fuad ya ce Allah shirye ku da san yara irin wannan. In banda shirme da hauka mai irin wannan za ta yi maka ta burge ka. Kai ka nemi babba wacce kaɗan girme ta, wacce ta san ya kamata, mai ilimi, ta san jiya ta san yau. Sai ka sha soyayya. Amma irin wannan yara in banda hauka me za a yi? Tana magana tana cewa sai ka rantsi za ta yarda, komai sai ka koya mata. Amma idan ta mallaki hankalinta to shi kenan. Suna jin sa sun san halinsa, komai sai ya ce ba daidai ba ne. Hakim ne kaɗai ya ce kai da Allah baka san mata ba, ba zan tsaya jayayya da kai ba. Umma ce ta shigo cikin wata arniyar shadda tana kwala min kira. Na fito ina tsotse miyar da ke yatsuna. Da kiki shirya aiken ki zan yi gidan ƙawata Hajiya Hauli. To na ce na koma ɗaki. Wanka na sake yi na sa atamfata golden and black. Ɗinkin riga da siket sun kama ni sosai. Kayan sallah kenan na yi ɗaurin 'yan birni mai kyau, na shafa powder tare da zizar tozali. Jambaki ma kaɗan na sa na ɗaura agogo da sarƙata na fito shar kamar renon birni. Takalmi na ba na saka gwaldin da mayafi da jaka. Na fito ina kwambo. Umma ta kalle ni ta yi murmushi tare da furta kin yi kyau. Na ce na gode. Mazan nan suka bi ni da kallo wanda gogon waya yake latsawa abinsa. Kaya ta bani a leda ta ce gashi idan kin je kawai ki bata. Mun yi waya ta san zancen. To na ce ta bani kuɗin mota na tafi. Zan fita kenan na tsinci muryar Fuad. Mai shegen daɗi ya ce ana ta kidnapping a gari, gashi yanzu na karanta a news an sace mutane 70 a kusa da layin unguwar nan. Bayan an yi ba ta kashi da musayar wuta da 'yan sanda. Umma ta tunanin gaske ne saboda yanda kullum ba shi da abin ji sai labarai. Ta ce inna lillahi kai dan Allah. Fuad ya ce sosai ma yanzu haka sojoji ne ko ina. Nan take Umma ta ce ke Rumaila dawo na fasa aikin hanyar lafiya a bitar shekara. Bari na ba direba ya kai. Na ce Umma ni dai zan je Allah ya kiyaye. Umma ta ce to je ki Allah ya tsare. Fuad ya ce to ai masu taxin ma an dakatar da su. An ce yau kar a ga mai taxi a hanya. Kai wannan bala'i na ƙasar nan da me ya kama? Wai da me za mu ji ne haka? Dakewa ne sai na je saboda yawo nake so domin na ga gari ni ma. Da sauri na tafi abina. Tunda na fita noman na gari ba abin da ya faru. Adres ɗin da Umma ta bani a takarda shi na mika mai taxi ɗin ya karanta. Har ƙofar gida ya kai ni. Wani katafaren gida shi ma ya gaji da haɗuwa. Masu gadi ba su tare ni ba suka buɗe min. Mutum ɗaya na roƙa ya raka na har falon Hajiya Haule. Wani matashi ne wankan tarwaɗa kyakkyawa zai kai sa'an Fuad. Yana kwance a kujera ƙannensa sun zagaye suna hira. A mutunce suka amsa min sallama muka gaisa. Tunda na shiga matashin ke kallo na kamar maye.
Hajiya Wale ta ce, "Saƙon Umman Fuad ne ko?" Na ce i, tare da mika mata ledar. Lemo aka kawo min da snacks, ga kayan itatuwa a gefe. Matashin ne ya kalle ni ya ce, "Ki ci mana baƙuwa." Haka na ɗan tsakura na miƙe zan tafi. Hajiya Wale ta ce, "Anwar, je ka miƙa ta gida, ba sai ta shiga taxi ba." Murna ce ta kama shi ya miƙe da sauri tare da cewa, "Ta so mu je." Lafiyar mota baka na shiga gaba, duk kunyarsa ta kama ni saboda yanda yake bi na da mayan kallo. A bakin gate ɗin gidan ya tsaya tare da danna horn. Nan take gate man ya buɗe gate ɗin. Ciki ya shiga tare da yin fakin. Na balle murfin motar zan fita, ya ce, "Ban san sunanki ba." Rumaila na furta. Wayarsa mai tsada ya mika min tare da furta, "Sunana Anwar. Please samun namba kenan." Ban karɓi wayar ba, na ce, "Ka saka, bari na faɗa maka." Yana wani murmushi ya shigar da lambar wayarsa. Muka yi sallama ya wuce. Ni kuma na wuce ɓangaren Umma. Da sallama na shiga na iske ba kowa ciki sai Nela tana kwalliya. Fada yana kwance yana kallon labarai. Nela ce ta kalle ni ta sake kallo na tare da furta, "Lalle ƙauye ta fara gogewa." Mayafi na da na riƙe hannuna na ajiye a saman kujera tare da zama. Na ce, "Ina Umma?" "Sun fita yarinya, sai dare za su dawo. Mu gidan manya da yara ba ma sallah a gida, yawon shakata muke fita. Kullum har a gama sallah." Wayyo, da na sani na ce Anwar da kai ni yawo yanzu. Yanzu gashi na dawo gida. Bari na kira shi a waya, na san ai zai ɗauka. Baki ne za ta taɓe ta ce, shi kan Anwar ya cuci kansa dan bai san 'yar ƙauye ba ce. Bai san 'yar ƙauye ba ce ke, shi yasa har ya ɗauko ki a motarsa. Anwar yaro ne mai tashi, me zai yi da ke? Yaudarar ki zai yi kawai ya bar ki, ba abin da zai ci da ke. Murmushi na ce, wanda ya fi Anwar ma wallahi na san sai ya kula ni, bare wani Anwar. Miƙewa tsaye ne na ce, ni na san na fi duk 'yan matan gidan nan komai. Kalla ki ga yarinya, kalli yadda na haɗu. Na shiga taku a falon tare da wani shanye hannu ɗaya. Na ce, ke na san idan kika sa siket ɗina faɗowa zai yi saboda ƙugunki kamar na sauro yake. Dariya ne za ta yi tare da furta, ya Fuad, kaga abin da take yi a gabanka, ka yi maganinta. Kalli yadda take wani jujjuyawa kuma ko rufawa ba ta yi take faɗan komai. Munafiki ya kalli komai amma sai ya ce, me aka yi? Baka gani yadda take wani murguɗe-murguɗe ba a gabanka? Ci gaba ya da danna wayarsa ko kulawan bai yi ba. Dariya ne na juya ina ƙara murguɗe mazaunina ne kicin a haka. Ba da girgiza kai ya ce, dole a yi mata ciki wannan saboda fitsararta ba ta ji. Ina fitowa lokacin Naila ta gama cakarewa, ba ƙarya ta sha kyau, ta gama tsukewa kamar a sace ta. Kallo ɗaya ce mun tana wani yatsuna, ta ce a yi a haifo mana ɗan shege mu sha kallo. A zuciyata na ce za ki ga mai kama da yayanki. A fili kuwa na ce Allah ya kawo shi lafiya, sunansa Fuad idan namiji ne. Ai da sauri ya Fuad da ke kwance juyo ya ce zan ɓalla ki, ɗan shegen naki zaki sa masa sunana? Na ce yo kai kaɗai ne Fuad a duniya, wanda ya cikin ma ai sunan ku ɗaya, kuma ni Allah Fuad zan sa masa. To ki sa ki gani yanda zan tatsile jaririn ya mutu. Idan mace ce kuma sunan ta Khalisat, shi zan saka mata ko Fadila. Na sake furta ina murmushi mai tafiya da imanin mai kallo. Umma ce ta shigo ta sha kyau, ta ce yauwa dama ina wajen ne nake jira Rumaila. Zo mu tafi ke ma ki kalli gari. Murna ce ta cika na washe baki na ce to Umma. Ba da ce Umma wallahi ba kwa kiyaye lafiyar ku. Ƙasar nan babu lafiya ba tsaro amma ku babu ruwanku. So kuke dole sai kun ja mana maraici da kukan rashi ko? Harara Umma ta watsa masa ta ce kai ni fa ka ishe ni. Kullum kai kenan ka tare a ɓangare na sai iya yi kala-kala kake zuba mun. Ni ban san yaushe ka nace wa zama a nan ba. Ka koma ɓangaren ka ka ishe ni. Kana hana yara sakewa gaba ɗaya. Haba. A dawo lafiya Umma, shawara na baku. Ba ma so Umma ta furta. Lasina mai kyau na sha ɗinkin riga da siket na shirya na fito. Ko dan kwali ban ɗaura ba yana a hannuna. Saman kaina kuma na yafa mayafi. Mayafin ƙarami ne na fito ina yangani a dole na waye. Tare da Umma muka fita.
Ina ta santi ina kalle-kalle. Da ka kalle ni ka san ban waye ba, sutura ce kawai irin ta 'yan birni. Ta rufa mana asiri, amma sai zara idanuwa nake ina waige-waige. Umma da Nela suna ta min dariya. Umma ce ta kalle ni ta ga na zura wani waje ɗaya. Ina ta faman kallo, ta ce ki yi dai a hankali kar ki karya wuyanki. Irin wannan juye-juye da kallo, na Allah ki dinga rage wa idanuwanki jibi, duk sun ƙara girma a kan kallo. Ni dai ina ta kallo na ko kula su ban yi ba, hankali na yayi gaba. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.